Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 19 na marubuciya Ummi Khairat. Yaya, ina taimaka magana fa. Ɗan firgigice ya dawo daga tunanin da ya tafi, murmushin yaƙe ya mata yana ɗan dafe kansa. Kaina ne yake ciwo sweetie, amma tuni na sha magani, yanzu za ki ga ya daina. Nan da nan idonta ya yi ƙwalƙwal don ta sani abin da zai taɓa mata, amma sai dai kafin ta kai ga magana sai ga shigowar kiran Baba Alƙali a wayar Ammar. Ɗauka ya suka gaisa, yake sanar da su Afiya fa ta shirya don kafin Isha zai zo a kai ta. Da to Ammar ya masa ya amsa mishi, zuciyarsa na karyewa. Ba sai ya faɗa mata ba don ta ji komai, hakan ya sa ta miƙe zuwa ɗakinta, wanka ta sake yi, ta shirya cikin wani material gown wanda yake roba ne, shi kuma Papa ne ya mata, ya ce shi za ta sa in za a kai ta. Lafaya ta naɗa a kai, ta shafa foda da lip gloss, sai kuma kwalli da ta sawa idanuwanta. Kallon kanta take yi tana jin abin kamar a mafarki. Yau ita Afiya ne za a kai wani gida da sunan aure. Wani gidan kuma gidan masoyinta abin ƙaunarta Saif. Sai dai bata san me yasa ba sai ta ji ba ta son auren kuma yanzu fafanta da ya Ammar kawai take so. A haka Ammar ya same ta, bai ce mata komai ba, ya ja hannunta zuwa falon Papa. Nasiha ya shiga yi mata har Baba Alƙali ya tadda su, shi ma ya ɗora tashi. Sai ga Hajiya Afiya masoyiyar Saif ana kuka, haka ba su hana ta ba. Yaya Ammar ya kama hannunta zuwa compound. Wata sabuwar dalleliyar mota ya buɗe ya sa ta a ciki. Kyautarsa ce ta aurenta. Motar ita ake yayi a lokacin kuma ko wata ba ta yi da zuwa ƙasarsa ba. A ciki aka tafi kai Hajiya Afiya gidan angonta Saif. Da wani irin duba Fafa ya dinga bin unguwar, duba irin na ƙyama da tsantsani. Yadda kwatoci da bola suka cika wajen ya sa ya ji ba zai iya sake hidimar zubar da yawu ba, ya bar wajen. Sai da ya fito da ido waje ganin akurkin da ake batu a matsayin gidan Afiya, gidan da za ta yi rayuwar da ba a san yaushe ne za ta ƙare ba. Kai, anya kuwa zai iya jurewa ganin Afiyansa a wannan ghetto area ɗin? Baba Alƙali kansa sai da ya mamakin wajen, amma bai nuna ba saboda kar ya kuma karya musu gwiwa bayan yadda da jikinsu ke a sanyaye. Ya Ammar ne ya fara fitowa daga motar wadda sai da dabara ya samu ta shiga layin ta layin bayansu. Sallama ya shiga dokawa a zauren gidan da neman izinin shiga da Afiya daga wajen Hajiya Kaka. Da kanta kuwa ta fito ta amsa musu ita da wasu dattijai guda biyu da alama ƙawayenta ne. Da alama ƙawayenta ne, gaishe su ya tsuguna ya yi suka amsa, kana ya sanar da su ƙarasowar amarya Afiya. Kadaran kadaran Hajiya Kaka ta amsa musu tare da bashi izinin shiga. Shi ya riƙo ta rabin jikinta cikin nasa tana shishshekar kuka suka nufi cikin gidan. Baba Alƙali da Fafa na bin su a baya. Su ɗin dai yanzu ma suka amsa musu sallamar da suka yi, suna lale maraba da ƙarasowa, suka ce ya Ammar ya zaunar da ita kan sabuwar tabarmar da ke malale a tsakar gidan. A kunnenta ya mata magana, ta sunkuya ta shiga zame ɗan ubansun takalmin da ke ƙafarta, kana ta zauna a hankali kanta cikin mayafi kamar kowace amarya, haka kuma sautin kukanta na ɗan tashi kaɗan-kaɗan. Wata tabarmar Kaka ta sa wa Baba Alƙali da Fafa suka zauna, amma Ammar yana daga tsaye cikin wani yanayi. Haka Baba Alƙali ya mata nasiha, sannan ƙawayen Kaka na taya shi, kana ya kalli Hajiya Kaka. Baba, ga jikarki nan na kawo miki, a yi haƙuri da komai da ya faru, a manta da baya don Allah.
Iyaye dole ne suna haƙuri, yafiya da mantuwa ga 'ya'yansu, domin in za su dube su da kowane laifi suka aikata, to fa wannan jin ƙai da tausayin da Ubangiji ya faɗa ba zai wanzu tsakaninsu ba, musamman ko mata. Gata nan mun kawo ta yanzu ta bar ƙarƙashin mahaifanta ta dawo ƙarƙashin ku. In ta yi ba daidai ba a tsawatar mata, na gyara kuma a gyara mata. Ina mai baki haƙuri domin sai an sa kula da haƙuri a al'amarin yarinya kamar ta da ta taso cikin ƙaunar ɗan uwa da mahaifi kaɗai. Dole akwai kurakurai, akwai gyara. Allah ya taya riƙo, ya zaunar da su lafiya, ya kuma ba da zuri'a masu albarka. Da amin Hajiya Kaka da ƙawayenta suka amsa, kana ta tabbatar masa insha Allahu za ta yi gwargwadon yadda za ta iya. Ammar ne ya sake kamanta zuwa ɗakin ta har bakin gadonta, yayin da Fafa saboda tsabar takaici ya kasa shiga ɗakin, sai sallama da ya musu ya fice waje kawai. Shi ma Baba Alƙali bai shiga ba, a nan ya yi musu ya wasu Hajiya Kaka godiya ya bi bayan Fafa. Zame hannunsa yake son yi daga nata, sai dai ta ƙi bari, sai ma sake tsaurara riƙon da ta yi masa take. Baya son ya yi mata magana balle har ta fahimci rauninsa ta rikice masa, don haka ya yi ƙoƙarin daidaita kansa. Cika ni in je in ƙarasa kawo miki kayanki da ban samu kawowa ba, baby. Ya yi mayafin kanta ta yi ta tsare shi da idanunta da suka ɗanyi ja saboda kuka. Don Allah za ka dawo da gaske yaya? Me zai sa miki ƙarya in ba zan dawo ba, sweetie? Kayan food flask ɗinki ne ban kawo ba ɗazu na sha'afa saboda zirga-zirga, shi ne zan kawo da kuma su tea flask, ba zan daɗe ba zan dawo insha Allah. Gyaɗa masa kai ta yi kafin a hankali ta zare hannunta cikin nashi. Cikin rashin ƙwarin jiki ya miƙe, sai dai ya kasa tafiya ya tsaya kallonta, hawayensa na neman fin ƙarfinsa su zubo. Da ƙyar dai ya dake ya sunkuyo tare da yi mata peck a goshi, sannan ya nufi ƙofar ɗakin yana faɗin, "Amarya ba ta yaye rufar fuskarta sai ango ya shigo ya buɗe. Maza mai da mayafinki, bari in je in zo. In kin yi bacci kafin na dawo to ki yi addu'a kafin ki kwanta." Da haka ya fice daga ɗakin taraka bayan shi da kallo. Kana ta dawo da shi kan ɗakin, sai dai bata wani kalli kowa ba, maza ta yi maza ta rufe fuskarta kamar yadda ya ce, tana gyara zamanta a kan gadon. Gudar da ta tunkaro gidan ne wanda ake yi tun daga ƙofar gida, amma saboda rashin zurfin gidan sosai ana ji har a cikin gidan, ya sa ta daɗa gyara zamanta tana ɗan buɗe ido da mamaki. Guda bayan an daɗe da kawo ta, to ko dai masu gudar ba su sani ba ne, sun zata yanzu za a kawo ta. Eh to maybe haka ne. Shigowar mata gidan ya katse hasashenta, don daga yadda ake surutai da dariya ta gane matan fa suna da yawa. Bata gama wannan tunanin ba ta ji muryar Hajiya Kaka na yi musu maraba lale da zuwa, inda a lokacin ma wata ta saki guda mai sauti ta ƙara wasu ana taya ta. Gaba ɗaya dai suka ruɗe gidan da hayaniyarsu, wadda ba wani abu ba ne akan ga 'yan kai amarya. Wani irin faɗuwa ta ji gabanta ya shiga yi da bata san dalili ba, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi, haka ta rasa wani tunani za ta yi. Hannu ta kai ƙirjinta ta dafe, jin yadda zuciyarta ke wani abnormal bugawa kamar wata ganga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga ambata, don duk sakan ɗaya sai ta ji faɗuwar gaba mai tsanani. A hankali ta ji hayaniyar gidan ta ragu, sai kuma ta jiyo murya na magana. To Hajiya Zainabu, ga nan Amal mun kawo ta gidan mijinta Saifuddin. A yanzu ta fita daga ƙarƙashin ikonmu ta dawo naku. Haka muka danƙa miki amanarta, muna fatan za ki ɗauke ta kamar yadda kika ɗauki jikanki Saifuddin. In muka samu hakan to tabbas ba ƙaramin farin ciki za mu yi ba.
Dariyar Hajiya Kaka ta jiyo kaɗan kafin cike da natsuwa da sanin ya kamata ta riƙo Amal jikinta. Kar ku damu Talatu, Amal matsayin jika take a wajena domin ni duk masoyin Saifu nawa ne. Allah ya zaunar da su lafiya ya kaɗe fitina tsakaninsu. Da amin 'yan wajen suka amsa gaba ɗaya, kana kaka ta ce a miƙa Amal ga ɗakinta. Wani irin juyawa kayan cikinta suka yi kamar wadda ake hautsina su da ludayi. Daga zaunen da take kuwa wata mahaukaciyar juwa take ji a jijiya kuwa kamar wadda ake wujijjigawa. Kalaman matar na maimaita kansu cikin kwakwalwarta inda nan take ta haddace su kamar rubutu jikin dutse. Ga nan Amal mun kawo ta gidan mijinta Saifuddin. A gaba ɗaya zancen matar iya wannan kwakwalwarta ta kama kamar iya su kaɗai ta faɗa a wajen. Bata san ta zabura ba duk da yadda jikinta yake rawa, amma haka ta kai jikin windo ta shiga ɗaga labulen kamar a tsorace, kamar wadda za a kama. Tsoro take ji kar ta ɗaga ta ga abin da ta kasa yarda cewa gaske ne. Wato ganin wadda aka kira Amal aka kuma haɗa sunan mijinta da abin alfaharinta Saifuddin da sunan matarsa. To ko dai ba Saif ɗinta ba ne ake magana ko kuwa Saif biyu ne a gidan bata sani ba. Dan dai a binciken lauyansu ya tabbatar mata ba shi da mata, asali ma bai taɓa aure ba. To ina ya samo ita wannan ɗin? Sai dai duk yadda take tsoro zuciyarta ta fi yarda daga abin da ta gani. Ko ma me ta tabbatar za ta fi samun natsuwa a kan ta zauna cikin waswasi. Da kaɗan da kaɗan ta kautar da curtains ɗin tana zuba tsakar gidan ido. Da gaske ba ƙarya kunnuwanta suka yi mata ba, mata ne ga su nan amarya 'yan mata da ƙanana sanye cikin sababbin kaya, fuskokinsu cike da farin ciki. Wata doguwar mata da ke sanye da jan gyale take hangowa riƙe da wata wadda ke lulluɓe cikin ƙaton mayafi ruwan toka, haka kuma ta wasu matan ne. Daga gefe manya suka nufi wani gini mai kyau a gefen tsakar gidan, da alama nan ne inda aka ware za a ajiye amaryar, kuma ɗakin ta suka nufa. A hankali ta saki labulen ta ja da baya da baya har ta kai wajen gado ta zauna jagwab kamar tsumman da aka tsoma a ruwa. Hannunta biyu a kanta kamar wadda aka yi wa mutuwa. Ba kuka take yi ba amma kana ganin ta kaga wadda ke tsakiyar tashin hankali. Irin bugun da ƙirjinta yake yi kuwa da tana da ciwon zuciya to tabbas yanzu sai buzunta. Ta daɗe zaune a haka kanta gaba ɗaya na ƙasa. Kowane tunanin ta tafi kowane tunani. Daga bisani wata ƙatuwar ajiyar zuciya ta ƙwace mata wadda ta taho da wasu zafafan hawaye daga idanunta. Ya Rabbi, wani irin ƙalubale ne yake bibiyar rayuwa ta haka? Wace irin ƙaddara ce yake gare ta ne? Wannan wace irin gundumemiyar masifa ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai a yanzu ƙirjinta ya gume da wani azababben zafin da ya sa ta riƙe ƙirjin ta ba shiri. Wani iri ta shiga yi a kan gadon tana birgima ko za ta samu sauƙi, sai dai ina, abun ba na wasa ba ne. A haukace ta shiga neman ruwa a ɗakin da za ta sha da tunanin ragowar zafin, sai dai ba alamarsa. Hakan ya sa a jigace ta shiga kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta kai ta sake sakkowa. A wasa-wasa ta kai minti 10 cikin yanayin kafin ta ji a hankali. Abin yana dafawa har ta ji kamar an zare mata shi gaba ɗaya, sai dai wani irin ƙunci da ya lulluɓe mata zuciya, shi kuma ba na komai ba ne illa kishin mijinta abin ƙaunarta.
A lokacin ne kuma ta samu damar fashewa da kuka mara sauti, sai dai mai tafa da ƙunci ta yi shi ta yi shi har ta gaji. Tun tana jin hayaniyar 'yar bikin har ta daina, sai wanda ba a rasa ba, har su ma suka watse, gidan ya sake yin shiru, sai da ta gaji don kanta ta haƙura ta ci gaba da kwanciya a gadon lamo kamar sabuwar marainiya. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.